Yanzu wato Amerika ta ga ta kanta, inda ake ta sa'insa, wato ƙasashe da dama kowa na faɗan albarkacin bakinsa. Wannan karan dai ƙasar Germany ce inda ta fito fili ta ce wato Iran ta nuna Amerika ba wani super power da take da shi, saboda ta rasa yadda za ta yi da ƙasar Amerika, ta rasa wata mafita kan yaƙin da suke yi da ƙasar Amerika, kuma abin ya riga ya gama zame mata jagwal. Inda kuma a nan sashin daban inda wato ƙasashe suke ta magana cewa yanzu fa super power aƙalla ƙasa huɗu ce. Na farko dai za ka iya cewa akwai China, akwai Rasha, akwai Iran, sannan kuma akwai America. Babu wata ƙasa da ake kira da wani super power a yanzu, sabida wannan abin da ƙasar wato Musulunci ta Iran ta yi wa America. Duk wani ƙwarin gwiwa da take nuna ta nuna tafi kowa yanayin yawan makamai, air defense, rocket, nukiliya da sauransu, inda ita wato ƙasar Iran ɗin take nuna cewar bata kai ba, inda kuma take ta haratta ta rasa yadda za ta yi. A wannan yaƙi dai da ake ta yi, ana asarar wato miliyoyin wato dollars ne na America, wanda kullum ba wanda zai iya jurar wato irin wannan asarar da ake yi. Ana maganar farkon yaƙin, a cikin wato 24 hours an kashe wato dala biliyan 5.6, wanda kuɗi ne ba na wasa ba wanda aka fara kashewa. Shi yasa yaƙi wato yana cinye kuɗaɗe ne masu yawa, musamman kuma inda ita Iran ɗin ta yi dabara take yaƙi da ƙananun wato makamai, wato irin su drones ɗin nan da kuma irin rocket rocket ɗin, missile da suka ringa wurgawa a ƙasashen wanda ya tashi hankalinsa, suka ringa karewa da abu mai tsada. Idan an jeho rocket wanda bai fi dala 20,000 ba, su sa kuma mai dala miliyan 4 su kare, inda abin ya riga ya zame musu jagwal. Mu haɗa sabon update.